A'udhu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Summa amma ba'd. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce kuma
Yau.
Abin da ke cikin jadawali gobe zai karɓi next week zan yi ko?
Albarka za ka sa.
Albarka zan sa ko? To alhamdulillah, albarka ki ɗaya. To alhamdulillah. Allah samu dace. Yan uwa musulmi, mu ma Allah godiya. Mu ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Mu ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Kun ga yanzu taron nan namu wani baiwa ne, wani kyauta ne, wani rahama ce wacce Allah ya bamu. Yanzu ninkin ba ninkin ba ninkin mu ba su zama a irin wannan wuri da muke zaune.
Gaskiya ne.
Kusa zaune kenan alkawari da Allah ya yi zai mai irin mutanen da suke zuwa irin wannan wuri suna da shi? Ba su da shi.
Ƙwarai kuwa.
Saka mu muna ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Allah barki sarki na cewa idza jaa wal asr innal insana lafi khusr. To ni iyakacin abin zan kenan fasaran shi gwargwaron fahimta na. Allah ya yi rantsuwa ne da lokaci. Kenan lokaci wani abu ne mai matuƙan mahimmanci ga ɗan adam, tunda har maɗaukin sarki Allah mahalicinmu ya ƙimanta lokaci har ya rantsuwa da shi.
Gaskiya
Malamai suna tafasara shi a ce la'asar, a ce kaza, a ce kaza. Mu ɗauka dai lokaci da muka sani, wadda muka sani ita ne muka zama muke magana kanta. Sai Allah ya ce lallai ɗan adam, innal insan bitakid, lallai wato la mahalatan, duk yadda kai ka komo ɗan adam yana cikin asara. Allah sauƙi. Ta yake cikin asara? Allah ya yi ka mutum, Allah ya halicce ka a mutum ɗin nan musulmi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka, ya baka, ya baka, amma sai ka tambaye kanka, ya bani, ya bani, ya bani, to abubuwan da ya bani, ya bani, ya bani, ya nake amfani da su, ya nake amfani da su, ya nake amfani da su? Shin ina amfani da su ne kankani ko ina amfani da su ne mai yawa? Muna misali, sai ka tashi, Allah ya kuɗi ko tashi cikin bayi, sai kai alwala, ka kama ya je masallaci, ka yi daidai da wanda yake bai tashi ba? A ciki waye asara, waye samu? Wani je masallaci, kuma ka ne ba?
Ya samu.
Shi ya samu. Allah ya baka ikon ka samu jam'in sallah, shi wanda shi kilan shi ba ya tashi din ya alulan amma bai je masallacin ba. Kaga an samu fifiko ko a samu ko a samu ba? To shikenan, ka je masallaci ka yi sallah cikin jam'i, Tare da wannan ana cewa assalamu alaikum, ya yi tasbihi ya yi waje, kai kuma kai tasbihi ka zauna. Akwai biku ko waje? Akwai biku. Malam ya ɗauko littafi zai ƙare mu, kana can gefe guda kana ta astaghfirullah, astaghfirullah. Shi kuma malam a nan wurin yana ta kawo ayoyi, yana ta kawo nasihohi, kuma kana ji. Da wancan da ya fita kun yi ɗaya? Kuma a'a, ka ma ɗauki littafin da malam ke karantawa a gaban shi, kai ma kana karantawa, ka yi daidai da wanda ke zaune kawai yana jin karatu? To ya kuma musulmi, ina gode Allah da sa aka bani wannan dama in wannan magana. Haƙiƙanin abin da ya zaburar da mu muke wannan zagaye, muke waɗannan nasihohi, shine mu sauke wani nauyi da Allah ya ɗora mana, ba da wayen mu ba, da ƙarfin mu ba, ba da hikimin mu ba. Shine tafiyan ahalin sunna ba ilimi sharri ne, bala'i ne, matsala ce.
Haka yake.
Mun wayi gari mun nazari masallatan ahalin sunna, malamai sun dage suna ta karatu, suna ta karantarwa, amma ba a sauraron su. Sai kullum muna ta tutiyan mu ne ahalin sunna. To ku sani cewa da jahilci da kafirci wallahi tare suke. In mu gane, bari muku misali. Kai ne ke kwance, ka samu mayafi ka lulluɓe kanka kaf, amma kana kwance ne ta gefen hagu a cikin mayafin nan. To don ka koma ka kwanta ta hannun ta ɓangaren dama, kana cikin lulluɓe a mayafin nan, ka fita?
Na, a ciki.
Ka fita?
Na. Lala a ciki.
Don kana faɗin kai ahalin sunna ne, za ka yi alola ba ka san abin da suna ke cewa ba, za ka yi ba ka san abin cewa za ka yi ba ka san ina suna yake. Akwai shi?
Na.
Ya uwa musulmi, wallahi abin da ya kawo mu shine mu ƙara zaburar da ku akan a taimaki ku, taimaki kanku, ku fidda kanku. Malam Muhammad Ahmad ya dinga zaburo ayoyi, ya dinga zaburo ayoyi waɗanda suke masu firgitarwa. Abin da yake ta magana a kansa shine zunubin da Allah baya gafartawa da kuma irin tattalin da aka yi na azaba ga wanda za a yi ma wanda ya irin wannan. Kaga saboda jahilci za ka faɗa kafirci, kai damo damo, ka nutse, kai alkafara, ka nutse, kai irin abin nan menene menene, har ba a ganin ka, baka sani ba. Amma da ilimi, insha Allah, Allah zai samu da kai. Saboda haka ni wa'azina ba dogo ba ne, in aka bani minti 10 sai ɗauki minti 1 ba ishe ni. Na isar sako. Sako na shine kowa ya makan shi nasiha, ita karatu. Learning knows no end. Learning knows no end shine abin da malami ya zuwa nan wuri yake gaya mana. Kada ka bari kana ganin gemu ka yi fari baka sani ba, kaga cewa lokacin ka ya wuce. Wallahi lokacin ka ya wuce, lokacin ya fara. A lokacin ya fara. Ana ba da hikaya, ana cewa wani mutum suna tafiya, sai ya ga wani Tsofai tsofai yana koyon alifin, ba'un, ta'un, sai ce kai, aiko wannan ya makara. Sai a gidan shi in ai bai makara ba, zan nan kun ya makara. Tafiya da ta ƙara gaba, suka iske wani shi ba tsofai tsofai yana buga ganga. To kun ga makara ne. Saboda haka wallahi a ni ɗin nan yanzu da nake gaban ku, kila aka ce malam wala sun yi malam ba ne, ina tabbatar muku da Allah, a cikin sati kwana ɗaya ɗaya bakwai ko, to ina tsayawa a gaban malam sau goma sha nawa malaya, sau 10. Kullum ina so in gane. Kuma wallahi abin da ka sani, idan ka sami ɗan da ka koyar da shi yana karantawa, wallahi sai ya ƙare ka. Sai ka ji sabon kalma, sai ka ji sabon usulubi, sai ka ji sabon fikira, saboda wannan Allah ne ke sawa a kwakwalwan bawa, kuma ya ba kowa abin da ya ga dama ya bashi, ya bashi bai baka ba. Kenan za ka yi na gidaɗi 10, ka tsaya ka saurara ka sami lada, ka tsaya ka saurara ka ƙaru, ka tsaya ka saurara ka raba kanka da aikin wofi, saboda in ka bar wurin karatun za ka je ne a gaddamin ƙwallo ko a yi karta ko kuma a yi surutun siyasa. Wace riba ka ci?
Babu. Ɓata lokaci kawai.
Muku a nan yanzu imaninmu da Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu taɓa zama a irin wannan wuri mun zauna muna wa'azi, muna karatun Alkur'ani ba, face sai Allah ya aiko mala'iku rahama sun lulluɓe mu. Wai ba san wannan? To jama'a, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar.
Gani ba da shi Sambo ya ce shi ba malam ba ne, to haka ya faɗa, amma dai mu mun san kowa ne shi, saboda ina gaya muku wayo yayi irin na Abdullahi dan Abbas. Ka san Abdullahi dan Abbas ya fi sahabbai tuli, ya kwashi karatu ko? To ka ga ne wayo yayi irin na Abdullahi dan Abbas, duk wanda ya zo ya buɗe ya saurara kuma baya tashi. To kawai ya dai mana wayo ne kamar yadda na gaya muku irin na Abdullahi dan Abbas. Allah ya sa ƙara mu rayuwa albarka. Ya yi mana nasiha mai tsada cikin usulubi mai sauƙi wanda insha Allah kowa ya gane, da wanda ke ciki da wanda ke waje. Sai ya tuna mana da zancen Bin Baz rahimahullahu ta'ala, muftil am, wanda yake cewa shi in yana tafiya ya zo ya tarar da majalisin ilimi, to baya wucewa, ko yaya ne zai zauna. Ya ce ko bai karu da komai ba, kamar yadda ya faɗa, zai karu da usulubi. Ko da abin da ake karanta ya sani, bayanin ya sani fiye da wanda ke karatun, amma akwai hanya shi usulubin mai karatun wanda baiwa ne, kamar yadda ya faɗa, Allah yakan ba wanda ya so, ya ce sai ya karu da shi. To wannan na da cikin hikiman zama wurin karatu, wanda ko ba komai za ka ƙara ma wurin duhu, Allah maɗaukakin sarki ya ambace ka cikin taron mutanen da suke, ya ambace ka cikin waɗanda suke zaune tare da shi a can sama, wato mala'iku kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.